Idan kana cikin cin abinci sai kai wata atishawa mai ƙarfi, a wasu lokuta abincin zai yi tsalle ne ya fito ta cikin hancinka. Dalilin da yasa hakan yake iya faruwa kuma shine baki da hanci dai suna da hanyoyi ne guda biyu. Hanyoyin nan guda biyu duka waje ɗaya ne ya haɗa su. Nan wajen dai shine maƙogwaro. Yake hanyoyin nan guda biyu suna manne ne a guri ɗaya. To a yayin da ka haɗiye abinci, wannan hanyar da abincin zai iya shiga hancinka tana kullewa ne. Sannan sai abincin ya samu damar wucewa cikin maƙogwaro direct. Idan kuma mutum ya yi atishawa, iska tana fitowa ne da ƙarfi daga maƙogwaro, sannan kuma ta fito ta hanci da baki. A lokacin da abinci yake ƙoƙarin shiga maƙogwaro, idan atishawa ta turo iska, abincin zai iya shiga ta ɗaya ƙofar hancinka sai ya fito ta cikin hancinka. Sannan kuma idan mutum ya haɗiye magani, maganin zai gangara cikin maƙogwaro ne sannan kuma ya faɗa cikin ciki. Ya danganta da wani irin magani ka haɗiye, amma mafi yawancin magunguna za su narke ne a lokacin da acid ɗin ciki ya taɓa su. Bayan kuma duka maganin ya narke, duka maganin zai gangara ne zuwa manyan hanji. Sannan kuma maganin ba zai fara yin amfani a jiki ba sai ya gangara cikin ƙananan hanji. A lokacin da kuma maganin ya je ƙananan hanji, duka amfanin da ke cikin maganin zai bi jinin mutum ne. Da kuma taimakon hanta, maganin zai yaɗu ne ga kowane sassan jikin ɗan adam.